Basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Abin muwafaka kuma sai aka buɗa mana da diwanin Shehu radiyallahu anhu da yake ce mana tazakkartu man huwa lil wara kullihim qutu wa hum hajarun wal Mustafa al qarmu yaqutu. Ashe wannan baiti da aka buɗe mana yana da alaƙa da maudu'in da nake son in yi magana akan shi. Abin da yasa na zaɓi yin magana akan wannan maudu'i, saboda muna cikin wani zamani, muna cikin wani lokaci wanda al'umma da sunan addini, da sunan musulmi wai, amma zamani ya kai mu ana ta rage darajar manzan Allah, ana ta rage darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, har ta kai a wannan zamanin wani mutum zai iya ɗaga baki yana cewa jama'a wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum ne kamar kowa. Wannan magana, al'ummar musulmi, idan muka kalle ta a yadda ake furta ta, matuƙar mai ita bai yi taka tsantsan ba, to tana iya fitar da shi daga musulunci. Tare da cewa wanda yake maganan zai iya ɗauko wani nassi ya dogara da shi, qul inna ma ana basharun mithlukum. Amma qul inna ma ana basharun mithlukum, ai dukkanmu masu karanta Alkur'ani mun san a wannan wurin ba aya ba ko wakafi babu a wurin. Qul inna ma ana basharun mithlukum, dole sai ka hada yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. To kawai da inda kace yuha ilayya, ka faɗi bambanci da ke tsakaninka da wannan bashariyar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ka bi Alkur'ani, duk inda za ka ga ana nuna manzanni da cewa kufa mutane ne, kufa mutane ne, za ka ji kalma ce mai fitowa daga bakin kafirai. In dai za ta zo a babin wasu ne suke faɗa manzannin, ba manzan ba ne zai faɗa wa kanshi da kanshi, wasu ne za su faɗa, ba ta taɓa fitowa daga bakin musulmi ba. A duk mai faɗa za ka isa kafiri ne. Shin yanzu kalmar da aka fasaba jinta a bakin kafirai ita ce za ka ɗauko ka kawo cikin addini, ka ce wai za ka iya faɗinta a addini har ma ka mai da shi wani nau'i na aƙidanka? Har wa yau idan muka kalli wannan inna ma ana basharun mithlukum, ka ƙaddara mai faɗar ya dace daidai wurin za a iya yin waƙafi ko za a iya yin aya kafin a ɗauki sabon zance. Wannan kalmar, in dai wannan mithlu ɗin nan ita ce ta ja mai maganar ya iya faɗin haka, to da za ka kalle shi ka ce to ai kai kuma dabba ne. In ya magana ka ce to ai in dai wannan mithlu ɗin ce ta ɗauke ka, akwai wata aya wadda za ta bayyana kai mai magana dabba ne. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irun yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Shin yanzu shikenan sai a ɗauki wannan ayar a ɗabbaka cewa dukkan mutum kamar dabba yake, kamar tsuntsu yake? Amma ga Alƙur'ani ya ce illa umamun amsalukum. Ka yarda kana da bambanci da tsuntsaye, ka yarda kana da bambanci da dabbobi, amma aya ta ce illa umamun amsalukum. Amma baka yarda manzo Allah yana da bambanci da mutane ba, saboda ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum. Wani irin tunani ne wannan? To al'ummar musulmi, idan kamar yadda na faɗa da fari, mai faɗin wannan maganar matuƙar bai yi taka tsantsan ba, kawai yayi itilaƙin sakin bakin shi da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa, ya shiru. Na faɗa na ce ridda ne, zai iya bayuwa zuwa ga ridda. Dalili kuwa, in ka ce fa mutum ne kamar kowa sai kai shiru, a cikin kowa akwai kafiri, a cikin kowa akwai mazinaci, a cikin kowa akwai mashayi, a cikin kowa akwai ɓarawo. Kai kuma sai ka zo ka ce kamar kowa, sai kai shiru. Da haka al'ummar musulmi, ƙarshen inda masu wannan tunanin suke so su kai mutane shine su rage darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi ko ganin ƙimar Annabi Muhammadu da ganin darajar shi da girmama shi shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana umarni, kuma shine addini. Litu'minu billahi wa rasulihi, sai ce mi? Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Abinda ake so Kowane ɗan adam yana ganin girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana azzama shi, yana waƙara shi, ya zama ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah. Amma daga ranar da za ka kalli manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da idon da ba na girmamawa ba, ko kana sallah kai kafiri ne a wurin Allah, ko kana azumi kai kafiri ne a wurin Allah. Domin idan muka kalli Abdullahi bin Ubay bin Salul, dukkan wani abu da ake yi a zo musulmi yayi, amma me ya rasa? Girmama manzan Allah, ganin darajar manzan Allah. La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Kaji abin da yake kallon manzan Allah da shi, sune al-azun al-a'izza, ko manzan Allah da sahabban shi sune abin da suka faɗa can akan su. Irin wannan shine ya mai da Abdullahi bin Ubay bin Salul abin da ya zama a cikin la'anta, a cikin tsinuwa, a cikin halaka ta har abada. Don haka dole ne kafin mutum ya fara gane matsayin da yake da shi a wurin Allah, shin shi Allah ya yarda da shi, shin Allah ya yarda da addinin shi, sai ya duba ya ga wani irin matsayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi a cikin zuciyar shi. Gwargwadon girman manzon Allah a zuciyanka, gwargwadon darajanka a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma tare da haka har yanzu masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa, Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana ce Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi taha sammahu. Me ake nufi da wannan bashariyar? Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi ya girmama ɗan adam, sai ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da sura irin ta ɗan adam. Wannan ta sanya ma ɗan adam ɗin sai zama a duk halittar Allah gaba ɗaya yana da girma. Wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdilan. Dan mi? Saboda wannan shakalin, wannan sura, wannan yanayin a shi Allah Tabaraka wa ta'ala yayi nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana ga halitta. Kuma rahama ce. Yau da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa manzon da zai zo ya isar mana da saƙo bai zo a irin suranmu ba, ta ya za mu iya zuwa mu kusance shi har mu ji saƙon da ya zo mana daga Allah Tabaraka wa ta'ala? Ɗan adam bai saba mu'amala da duk wani halitta da ba irin shi ba. Yau duk yadda kake da wata halitta daban ba irinka ba, ka ƙaddara alal misali, yau sai kake kiwon dabba a gidanka, ƙila wannan dabbar saniya ce, misali kawai nake yi. Wannan saniyar a gidanka sai ta haifi ɗan maraƙi, wannan maraƙin sai ya girma, a gabanka aka haife shi, ya girma har ya kai sa sosai. Kana zuwa kana yi masa kai, kana kai masa abin da zai ci, kana kai masa ruwan da zai sha. Wata rana ka je tirke inda yake ɗaure, ka zuba masa ciyawa, kana gyarawa, ka motsa zaka fito, sai ce gata malam dan jira ina da magana. Dan Allah zaka jira? Ba za ka jira ba. Ƙila sai an kamo ka an magana, wai san ka ne yayi magana. Wallahi duk muhimmancin saƙon da zai faɗa ma ba za ka iya ji ba. Ka san dalili? Ba irin ka ba ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala maraƙen da zai sanya a gidanka aka haife shi ma, in ya ce akwai wani saƙo da zai faɗa, ba za ka iya samun sukuni ka tsaya ka jira ka ji saƙon ba. Ya zatanka idan mala'iku aka saukan maka aka ce su zo sanar maka? Wallahi ba wanda zai tsaya, saboda ba su yi daidai da yadda za mu iya jurewa mu ɗauka ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zaɓe mu, ya sanya wanda zai isar mana da saƙon shi shine mutum wanda ya zo da sura irin tamu. Amma da Allah ya yi wa manzan Allah sura irin tamu, sai da ya bambanta shi a ko'ina. Da haka masu cewa, masu kallon wannan shaksiyar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ganin da wannan ne za su fake su faɗi abin da za su faɗa na cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum, ya kamata su amsa tambayoyi kamar haka. Na farko, Ta ina ɗan adam yake kama da manzan Allah? Ko ta ya za a ce manzan Allah yana kama da mutane? A yi shiru. Idan muka kalli surar jikin manzan Allah, yau da za ka zo ka tsaya a cikin rana ko a cikin haske, dukkanmu ga munan, namu jikin yana ɗaukan inuwa, amma jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an taɓa gani inuwa shi? Ba a gani. Har yanzu baka yadda cewa yana da bambanci da kai ba har a jikin da kake magana. Basharun ne malakar bashar, saboda dukkan bashar idan suka tsaya cikin haske ana ganin inuwarsu. Kai ɗin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana ganin inuwar shi? Ba a gani. Ashe ka fara gane alamomin bambanci a hatta bashariyar taka da ta manzan Allah. Idan kana tafiya, in kana tafiya a wuri mai laushi kamar yashi kamar turbaya, za a ga sawayenka. Amma idan ka hau kan dutse ko siminti ko kwalta ko tiles, ba za a ga sawayenka ba. Haka ne? Amma manzan Allah dan a nuna maka basharun ne lakal bashar, lokacin da ka taka inda aka ga sawunka, shi in ya taka ba a gani. Lokacin da ka taka inda sawayenka suka bata, shi in ya taka sai a gani. Ka gane wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da kai ɗan adam bawali idan ya fita a jikinka ya zama najasa, har in ya taɓa wani wuri ma sai an bi da ruwa an wanke, sannan wannan tufar ko wannan jikin ya ibada. Haka ne ko ba haka ba? Amma alaihi salatu wassalam irin wannan nashi an ɗauka an sha shafa, kuma me ya bi baya da aka sha? Sai da Ummu Aiman Barakatul Habashiya ta ɗauka ta sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mata kin sha najasa ba, a'a, ba wannan ake ma magana ba. Tana fama da wani larurar ciwon ciki mai tsanani. Wannan abu da ta sha na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa mata ke da wannan larurar na ciwon ciki har abada, har abada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai gafarta malam mai da'awan cewa annabi mutum ne kaman kowa, kai ma wata rana ka gwada bai ma almajirin ka bawalin ka ya sha. Dala idan kayi kayi bai sha ba, kai ka dan kurba ko kofi ɗaya ne. In fa bai yuyu ba, kar ka ƙara faɗin wannan magana ta kafirci. Mun san cewa jini addamul masfo haramun ne. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu, addamul masfo haramun ne. Amma yau ga annabi alaihi salatu wassalam an yi marƙaho, ya ba sahabin shi Abdullahi bin Zubair bin Al-Awwam, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ka je ka samu wani wuri ka zuba. Sai na Abdullahi bin Zubair da ya zagaya bayan masallaci sai ya zuba a cikin shi, bai zuba a ƙasa ba. Da ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka samu wuri mai kyau ka zuba jini, ya ce ai ya Rasulullah mafi kyan wuri ma na duba. Annabi ce kar da ya ce sha kai. Ya ce wallahi ya Rasulullah sha nayi. Annabi alaihi salatu wassalam da Allah ina ayar hurrimat alaikumul maitatu waddamu, bai ce masa kashin haramun ba. Dan ka sani wani jini ne daban yake zama haram ba na manzan Allah ba, shi nashi daban ne, nashi daban ne. Abinda kawai ya ce a shanyewa kai aiko lallai wailaka minan nasu wa wailun nasu minka, kai da jama'a za a sha daga, za ka sha wuyansu, za su sha wuyanka. Ko ma ka bi tarihin Abdullahi bin Zubair, me ya faru da shi? Shin ina mai da'awar manzan Allah mutum kamar kowa? Shi yanzu ka kaddara ma jini ba haramun ba ne, ai ko dan ƙazantar nashi shi ba zai sha ba, almajirin shi ba zai sha ba, ba mu taɓa jin wanda ya sha nashi ba. Kuma ko ya iya daurewa ya sha, ya sha haram, saboda nashin fa ba na Muhammadu ba ne, shi nashi nashi ne. Dukkaninmu idan mun yi aiki mun yi zufa, ba mu samun nutsuwa sai mun je mun yi wanka mun wanke wannan zufar. In ba haka me za mu yi? Wari.
Amma sai ga Annabi alaihi salatu wassalam yana kwance yana barci, Ummu Sulaimin, mahaifiyar Sayyidina Anas ibn Malikin, ta zo tana ɗibar zufar manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗaga ido ya kalle ta, ya ce me kike yi? Ta ce muna ɗiban zufan ka ne ya Rasulullah, muna haɗawa da turare don ba turaren da yake zufan ka daɗi da ƙanshi. Duk wannan ban koma a maganar martabobi wadda za mu zo mu yi magana nan gaba. A'a, ina magana idan wannan jikin ne kana ganin jiki ne mai idanu, mai hannaye, mai kafafuwa, shine ya ɗauke ka da gururi har kake neman ka faɗi wannan kalmar na kafirci, ya kamata a jikin ma ka gane ba irin wancan jikin ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka dawo mu ɗau gaban manzan Allah, mu fara da idanun Annabi Muhammad. Kaga wannan idan Allah bai taɓa yin ido kamar shi ba, don kuwa shi ne idan da ya ga Allah. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin. Banda idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan duniyar ba idan da ya ga Allah a yadda manzan Allah ya gan shi, ko akwai? Amma da ya ga Allah wannan idon, dan ka san ba irin naka ba ne, sai Allah ce ma zagal basaru wa ma taqa. Ko gezo bai yi ba idanun manzan Allah. Wallahi idan ka ba wai maganan Allah ko mala'ika ba, kaga aljani abokin tarayya ka dai a takalifi ko? Wallahi duk idan da ya ga aljani cikin mun nan sai ya mai ruqiyya cikin daren nan, an shiga uku da shi, da an magana sai aljani na gani. Kai idan ka ma ya ga aljani hankalin duniya ya tashi. Zaka hada da idan da ya ga Allah ko ma zagal basar wa ma daga? Kai yanzu kana jira sai wani ya zo ce maka da wannan idan da wancan akwai bambanci? Haba haba, gafata malam. Idan muka kalli harshen Annabi Muhammad, shine harshen da sai da ya rantsuwa, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa wa ma yantiqu anil hawa. Ka san taskiya daga Allah ya tsarkake wannan harshen, ma yantiqu anil hawa. Kafin ka fito takara ka fara kwatanta harshenka da harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi ƙoƙari ko sarkin garin ku yi ma taskiya ya ce kai ma naka harshen wa ma yantiqu anil hawa in ka isa. Wallahi ko ɗanka ba zai iya wannan ba. Harshen baba bai taɓa ƙarya ba, wallahi ba zai iya faɗa ba. Ko matarka da take son ka, wallahi ba za ta iya ma wannan taskiyar ba, balle sarkin garinku, balle mai unguwar garinku. Amma wannan Allah ne yayi taskiyar harshen manzon Allah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, harshen manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin bakin shi shine yake da yawu wanda rijiya ta yi zartsi ta ƙi shawuwa, ruwanta ma saboda yadda aka ƙaurace mata, ƙasar rijiya an ƙaurace mata ba a janta, me yake faruwa? Ruwanta yana ƙarewa ne, tana kafewa. Annabi alaihi salatu wassalam yawun shi kawai ya tofa, sai ga wannan rijiyar ta yi abu guda biyu. Na farko ta cika da ruwa, na biyu kuma ruwan ba wanda ya kai shi daɗi a faɗin Madina. Don mi? Saboda ruwan ya samu albarkar haɗuwa da wani ɗan yanki kaɗan na yawun Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ɗan uwa, muna maka magana, in kana ce bashariyar kake kallo, sufar jikin ne kake so ka kwatanta da naka, to ga irin na Annabi Muhammadu, yawun manzan Allah. Idan ka dawo gangar jikin Annabi alaihi salatu wassalam, tun da yake ƙuda bai taɓa jirawa ba, ƙuda bai taɓa jirawa ba. Kai naka fa, jikin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin datti ba. Kai naka fa, a wannan jikin ake da hannun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba gardama akan hannun, kamar ka ce hannun Allah ne ma kawai. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi Fauka aidihim, amma zahiri hannun manzan Allah ake gani. Yana gaggaisawa da sahabbai na an san mu baya, sai Allah ce wannan hannun yadullahi fauka aidihim, ba yadu Muhammadin ba, yadullahi fauka aidihim. Shine hannun da yayi aiki Allah ya ce ni ne na yi, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Shine hannun da ya dasa dabino a bana, shekara ta zagayo aka ce 'ya'yan dabinan. Wa utika salmanun bi shauqi habibina wala tatanaha law mala'atul mujallada. Kafin wannan baitin, a wa inna tina al Mustafa ainu kimiya faqad sara azba ma umilhin ta'awwada wala naba'irun kana sa'aban wa aina atna khilun bi amin, aina atna khilun bi amin. Abin da ya faru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya shigo Madina yana zuwa, akwai sayyidina Salmanul Farisi radiyallahu anhu, wanda malaman tarihi suke ce masa albahithu anil haqiqa. Ya sha wahala kafin ya iso inda zai samu manzan Allah. Shi asalin shi, mahaifin shi kamar babban shehun masu bautar wuta ne. Da haka a wannan gida ya tashi gidan masu bautar wuta. Shi dan shehun garin ne a Farisa, yana da hadimai masu masa hidima. Amma wata rana yana gittawa akan hanyar shi da gidan wani fasto, malamin coci, sai ya ga yanayin addinin su ya fi kusa da gaskiya akan addinin mahaifin shi na bautan wuta. Sai ya dawo, sai ya ɓoye, ya dawo ya anshi addinin wannan fasto ɗin, sai zama Kirista. To abubuwan ne da suka faru suka faru, ba kissar Salman al-Farisi zan yi ba. Wannan ta sanya daga hannun wannan fasto ɗin ya ƙarasa gaba, labarin shi dai mai yawa, har ya zo inda aka ba shi labarin faston yake faɗa masa to lokacin bayyanar Annabi Muhammadu yana gab da zuwa, da haka zai bayyana, za a haife shi a Makka, zai yi hijira a Madina. Salman al-Farisi ya shauƙanci da ya zai shigo Madina ko Makka. Ya biyo wani ayari, sai ayarin suka ha'ince shi, suka saida shi, sai ya koma bawa. Amma shi riba shi, ko da yake bawa ne, a Madinar dai aka siye shi, wani bai Yahuda ya siye shi a Madina, shi buƙatar shi ta biya. Wannan rahibin ya ba shi labari daga sufofin da zai gane manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai sufofi guda uku. Na farko, Annabi alaihi salatu wasallam duk abin da ka bashi kace ga sadaka baya ci, amma in kace ga hadiya ko kyauta yana amsa yana ci. Na biyu, na uku, akwai tambarin annabta a gadon bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato alamomin guda uku: baya cin sadaka, ɗaya kenan, amma yana cin hadiya, biyu kenan, kuma akwai tambarin annabta a bayan shi. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina, Salman al-Farisi yana ta jin labari, yana ta jin labari. Radda Annabi alaihi salatu wasallam ya shigo Madina, ana tarban manzo Allah, shi kuma yana hannun mai gidan shi a gona, ya hau dabino, ana yankan dabino. Da ya ji ana ce ga Muhammad ya shigo gari, sai ya yi sir daga jikin dabino ya faɗo. Ya ce me kuke cewa? Sai mai gidan shi ya buge shi, ya ce me shigar da kai harkar mu, kana bawa, koma kan aikin da muka saka. Sai ya koma. Da daddare sai ya samu wani dabino mai kyau, sai taho gidan Abu Ayyub al-Ansari inda aka sauƙi manzon Allah. Ya ce na zo in gaida baki, in yi musu maraba da zuwa, ga ɗan sadakar da na biyo da shi na dabino sadaka. Manzon Allah ya ce Allah ya sa alkhairi. Sai ya ce wasu habban shi bismillah. Suka cinye dabino, bai sa a bakin shi ba. Kaga Salman al-Farisi ya samu alama ɗaya. Washe gari sai sake dawowa, ya sake gaida, sai kuma sake zuwa da dabino, sai ce to baki ya gari, ya bi da aka iske, aka dai gaisa ɗabi'an yadda aka saba tarban bako, ga hadiyar ɗan dabino. Sai canza sunan, jiya ya ce sadaka ko, yau sai ce ga hadiya. Manzo Allah ya ce Allah ya sa alkhairi. Sai ya ɗauki ɗaya bismillah ya ci, sai ce sabon bismillah. Kaga ya ga alama ta biyu. Salman al-Farisi sai tsana neman ya ga ina alama ta uku, yana ta tunani ta ya zai gani, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ko in nuna maka alaman ta uku, alaihi salatu wassalam. Ai bai ma nemi ya gani ba, sai runguma manzan Allah.
Ya faɗi kalmar shahada, radiyallahu anhu. To wannan sai yasa ya fara samun tsangwama daga hannun masu gidan shi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya nemi kawai a 'yanta shi, a saye shi bana wurin sa, 'yanta shi kawai. To wannan sayan da aka yi mar za a 'yanta shi, alamar ruwa ne? Subhanallah. Wannan sayan da aka yi mar za a 'yanta shi, an biya. Saboda jan aji na Bayahudai, sai suka ce ai yanzu haka akwai alkawarin aiki da zai mana na dashen dabinai, sai yayi, ko an biya sai yayi wannan aikin nashi. To wannan dashen dabinan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku kawo ni zan yi. Yana dasawa da hannun shi. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, sai ya anshi ɗaya ya dasa. Wannan dabinan duk wanda manzan Allah ya dasa, shekara da ta dawo sai da aka ci ɗan shi, amma banda wanda sai na Umar ya dasa. Dan ka gane the difference is clear. Shekara ta dawo wannan sun kai an fara ce yansu, wannan na sai na Umar yana can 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 ƙarƙashin ƙasa. Saboda wai wani hannu ne ba hannun Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama ya samar da wannan. Hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine hannun da tun da ake a duniya a ga ruwa ya bubbuga a tafin hannaye ba a taɓa yi ba, amma a tafin hannun manzan Allah ya faru ba su ɗaya ba. Dan riwayar bubbugar ruwa daga hannayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zaka samu an ruwaice su da ruwayoyi mabambanta. Ƙarshe malamai da suka yi jam'in waɗannan hadisan suka ce kawai abin ba su ɗaya ba ne ya faru. Daga ciki akwai wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya shayar da ayari, ko in ce matafiya, ko in ce runduna ta mutum 600,000, kamar yadda mai ruwayar hadisin ya faɗa. Aka ce kuku nawa ne? Sai ce wallahi duk mun yawan mu wannan ruwan da yake bulbula hannun manzon Allah sai ya wadaci kowa, amma dai lokacin mu 116 ne, ma'ana 600,000 kenan. Wannan 116, wato 600,000, haka manzon Allah ya yi haka ya tsaye da yatsun shi, aka yi ta ansar ruwan nan, kowa sai da ya sha ya ƙoshi, dabbobinsu suka sha suka ƙoshi, aka ɗauki guziri, da kansu ne suka ce ya isa, manzo Allah sai haka. Wannan fa shine hannun Annabi Muhammad, shine hannun da ashara ila muznin fasala musarmadan wa izrama maskal ma'i amsaka mulhama. Nunawa kawai yayi lokacin da ake buƙatar ruwan, ruwan ya zo. Rawin hadisi yake cewa wallahi ma fi sama'i qaz'atun, lokacin da suka kawo koke na fari, da Annabi ya ɗaga hannu yana ce Allah kawo ruwa, sahabi ya ce wallahi a sararin samaniya alamar ɗigon gajimare babu, amma bai sauke hannun shi ba sai da ruwa ya zo. Aka yi ruwan sati guda, da kansu suka dawo suka ce ya Rasulullah, ai kuma ruwan ya kusa ya zama azaba, ai ya fi ƙarfinmu yanzu ma. Kawai hannun ya ɗaga ce hawalaina wala alaina, shikenan ruwa ya tsaya. Wa izrama maskal ma'i amsaka mulhama. Wannan shine hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi alaihi salatu wasalam shine yake da kafafuwan da zai ka taka al'arshin Allah, abin da mu dai ba mu taɓa jin wani abin halitta ya je wurin ba. Domin ko Jibrilu da ya taho da rakiyar manzan Allah tun daga Baitul Haram har aka je Sidratul Muntaha, ya ja kujera ya tsaya, ya ce wa manzan Allah ga rafrafu a hau a yi gaba. Manzan Allah ce to kai fa ya labarin tafiya? Sai ce ai ni nan zan tsaya. Sai ce ai ba haka ake ba abokin tafiya, ai arrafiqu yurafiqu wala yufariqu. Shi aka ce wani abokin tafiya ne zai abokance ka har a isa, baya barin ka a hanya. Ya za mu zo wannan wuri ka tsaye da ka ce kai ka tsaya? Sai ce ai wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kaga nan inda kake ya Rasulullah, nan ɗin nan shi yake ce Sidratul Muntaha. Tunda Allah yake halitta, duk abin da ke ƙasar wannan sidra din bai taɓa wuce sama ba, bai san me ke wurin ba. Duk gudun halittar da ke ƙasa in ta zo ta kawo ƙurewa, sama da nan ba mu san menene ba, ba mu taɓa zuwa ba. Waɗanda suke sama da Sidratul Muntaha in suka yo ƙasa iya wannan wurin nan ne mahaɗarsu ta ƙarshe, ƙasa da nan ba su taɓa sanin me ke wurin ba. Da haka al'ummar musulmi, wanda ya taho ƙasan Sidratul Muntaha ya wuce Sidratul Muntaha ya dawo daga saman Sidratul Muntaha ya ƙasa Sidratul Muntaha, Annabi Muhammadu ne kawai.
Bayan shi Allah bai yi wani ba. Ya shiga ya taka, wadda Shehu Radiyallahu ke ce wal farshu mawdi'u na'alihi, ko shimfiɗar al'arshin Allah ya zama nan ne wurin takawar takalmin Annabi Muhammad. Da haka al'ummar musulmi, idan muka kalli waɗannan sufofin kaɗai, ya kamata mai faɗin cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa ya yarda. A'a, ƙaramin misalin dai kawai ka ɗauki abin da Shehu Radiyallahu ke faɗa mana, basharun ne wa laysa kal bashari, Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Idan ka ɗauki yaqutu a ida dutse ne, amma ƙila wannan dutsen wanda bai wuce ka sa a jihu ba, in sunan shi yaqutu, ya fiye ma alheri da a cika maka tirela tirela na sauran duwatsu ordinary kamar tirela 10. To ƙaramin misalin da zaka ɗauka kenan. Idan aka dawo wajen sauran hanyoyi, yanzu misali kai mai cewa manzan Allah mutum ne kamar kowa sallallahu alaihi wasallama, zai iya yuyuwa idan wani ya zo wurinka zai shiga addinin musulunci, da shi ba musulmi ba ne, idan ka ba shi la ilaha illallah, dacin da Muhammadu mutum ne kamar kowa, ka samu sunan mahaifinka mana ka haɗa mana, ka ce shi kenan ya faɗi sunan babanka sai shiga musulunci. Da haka mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da yake sanyawa ko da ya sanya mu ɗinnan daman wani ya dawo mana da wata magana wadda a cikinta akwai ƙasƙantar da darajar manzon Allah ko ƙaƙa, zuciyarmu ba za ta ansa ba. Har ta kai malamanmu suna faɗin wani abu, wannan abin suna ce maganan ƙasƙantar da darajar manzon Allah ko kwatanta manzon Allah da wani abin halitta, wallahi ko a hadisi za a ci yau ga hadisi an ruwaito, an ruwaito, to duk ingancin hadisin in dai ya taɓa wata martaba ta manzo Allah, su ba sai da shi ba kawai. Ma'aunin kenan kawai. Kafin ma tsaya ana ta bi maka wasu ma'aunai na ittisalu sanad, adalatun rawi da sauransu. A'a, tukunna ma wai shi hadisin nan ya yi faɗa dangane da manzan Allah. In ya faɗi darajojin Annabi Muhammadu shikenan ba awo, mun yadda. Amma in ya taɓa darajar manzan Allah, wallahi ko ka auna ko baka auna, mu ba yadda ba. To wai ana faɗa maka fa hadisi fa kenan, to ina ya wani zance wanda ba wannan ba. Da haka mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da yasa zukatanmu ba abin da suke so su ji kamar a faɗa musu girman manzan Allah. Wannan zai sanya har zaka ji a masu ƙiyayyenmu, wanda kuma ƙila za mu iya cewa dalilin ƙiyayyar da suke tsananta mana ƙila yana da alaƙa da mu kuma irin tsananta soyayyar da muke wa manzan Allah. Sai ka ji suna ce wai duk maganganun da muke yawan kawowa da hadisan da muke kawo duk da'ifai ne ko ma mawdu'ai. Ina diba al-Khasa'isul Kubra na al-Imam Jalaluddin Suyuti da ya rubuta, sai wani munkiri, wani mugun munkiri ne ya ta hakikin littafin. Idan ina ganin dole mu dakata ko saboda yanayin ruwa. Ai yanayin ruwa. To abinda zai baka mamaki, duk irin waɗannan irin Alkhasa'isul Kubra irin su, wallahi ina duba da yana ta haƙiƙi sai ce irin wannan littafan fa, irin wannan littafan fa da irin Hilyatul Auliya'i na Abu Nu'aymin al-Asfahani da kuma duk ya ce duk irin wannan littafin zaka iske wai an cika su da hadisai da'ifai da mawdu'ai, hadisai da'ifai da mawdu'ai, wai ana magana girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan ka lura da mutanen nan zaka iske a mafi yawan lokuta duk wani hadisi da zaka ji sun yi katsalandan wajen ƙoƙarin kawo hanyoyin raunana shi, wallahi karka daɗa karka raga, wannan hadisin ya yi magana akan girman manzan Allah ne. In baka san mutanen nan ba ka auna su, in baka san mutanen nan ba ka auna su. Duk hadisin da ya magana akan girman manzan Allah, wallahi yadda duk za su zagaya su zagayo su samo masa illa sai sun yi. Amma idan hadisin nan Akwai wani abu wanda in an inganta hadisin akai to zai iya bayuwa zuwa ga taɓa darajar manzan Allah, to sun fi kowa zaƙewa wajen inganta hadisin. Bari in yi misali da wasu hadisai. Hadisin al'imamu Muslim, hadisin Hammadu bin Salama na inna abi wa abaka finnar. Yau ba hadisi mai daɗi wurin wannan munkiran wanda suke ganin ba hadisin da ya kai shi inganci kamar hadisin inna abi wa abaka finnar. Kullum in an tafi an dawo sai a dawo masa. Ka san menene dalilin makale wasu akan wannan hadisin? Saboda akwai wani taɓa martabar Annabi Muhammadu a cikin shi. Ai sun samu abin da suke so. Ai annabin nakun ma da kuke ta magana kuke neman zai cece ku, ga halin da mahaifan shi suke ciki. Shi ne abin da suke so su faɗa mana. Ba kunya ba. Dan Allah tambayan da nake yi, ka kaddara wani masoyinka ne, kana son shi, ka yadda kana son shi, kana ganin girman shi, sai aka yi arashi mahaifin shi ya mutu ba musulmi ba. Wannan masoyin naka an tabbata mahaifin shi ya mutu ba musulmi ba. Dan Allah ka so a yi ta maimaitawa? Ko kuma ka kaddara mutum mahaifin shi ne bai musulunta ba, zai ta zama yana faɗa ni ko babana arne ne? Ko da da gaske ne ba zai ta maimaita saboda mi? Saboda ai ba abin daɗi ba ne, ba abin faɗa ba ne. Sannan duk lokacin da ka ji ana kunna lasifika a wuri ana labarinka ana ce kai da Allah ku rabu da wane, mahaifan shi ma fa ga halin da suke ciki. Wannan masu faɗan masoyanka ne? A makiya ne ko? Dan idan masoya ne ko labarin ma aka ɗauko na mahaifinka za su kauda. So da ba labari ba ne mai daɗi da za a yi ta maimaitawa. Amma yau an cika kunnuwan mutane daga masallatan waɗancan akan ga halin da mahaifan manzan Allah, kuma ba gaskiya ba ne ba. Ba gaskiya ba ne ba. Ka kaddara ko gaskiya ne ya kamata a faɗa? Me riban mu yau idan muka ce mahaifan annabi mu ga halin da suke ciki, kaddara ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Inna abi wa abaka finnar. Ƙarshen abin da malaman musulunci na gaskiya suke faɗa, wannan abi ɗin da manzan Allah yake nufi shine Abu Lahabin. Nassin Alƙur'ani ko ya tabbatar Abu Lahabin yana wuta. Ka ji wani ladabi na malamanmu. Yau ka taɓa jin wani malaminmu ya zo sallah ya karanta Fatiha, sura da ake karanta bayan Fatiha ya karanta tabbata da ka taɓa ji? Tabbata da ba Ƙur'ani ba ne? Amma wallahi ba sa karanta saboda ladabi. Duk da Allah ne ya tabbatar Abu Lahabin yana wuta, amma tun da yana da wani dangane na jini da manzan Allah, kuma ƙur'anin nan dai ba tabbata da ba ne ba kaɗai, to da haka a ƙyale ta. Za ka iske in ba karatu ya biyo da su ba, ƙila ana tarawihin nan da ake mai alamtara kaifa zuwa nasi, to sai a biyo a karanta ta ita ma bayan sura, bayan Fatiha. Amma haka nan dai ka ji malamanmu sun karanta Fatiha sun bi da tabbate da sun yi sallah, yana yin wahala. Saboda wai shi kanshi Abu Lahabin ɗin, tunda dai akwai wata sura da za a karanta ba sai an ce tabbace da Abi Lahabin ba, to awa annabi kara. Kuma Allah ma ya masa kara in ka lura, tabbace da ta zo tsakanin su kul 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 qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nasi. Amma Allah bai ce kul tabbace da ba. Ya Rasulullah ka ce Allah tsina Abu Lahabin, Allah bai ce ba, sai barni in zage shi da kaina. Sai Allah ya zage shi da kanshi, tabbata da Abi Lahabin. To wai wannan ma arnan da ya tabbata da nassin Alqur'ani ba kasafai malaman mu suke yawan biyowa ta kanshi ba. To kuma wannan inna abi ɗin nan da manzan Allah ya faɗa a hadisin Muslim akan cewa ya inganta hadisin a ka'idar malaman hadisi, duk da wasu na ta magana akan cewa ai Hammad ibn Salama yana daga cikin waɗanda riwayansu ake da shakku akai. To amma gaskiya idan aka koma ka'idar malaman hadisi Suna cewa duk hadisin da Hammad ibn Salama ya ruwaice shi daga Thabitul Bunani, to ana ganin ya inganta. Yana daga cikin ma isnadi da malaman hadisi suke kawo cikin masu inganci, akwai hadisin Hammad ibn Salama daga Thabitul Bunani, kuma wannan din daga nan ya biyo. Da haka ba dole sai mun ce hadisin bai inganta ba, amma ma'anar da ake bashi bata inganta ba. Wannan din Abu Lahabin ake nufi, ba mahaifin manzan Allah ba. Mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai alqur'ani ne karara ya nuna su kan ba a maganan su, yan aljanna ne already, saboda alqur'ani ya tabbatar mana wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasulan. Allah ya ce ba ma yi wa al'umma azaba, ba ma yi wa jama'a azaba sai mun aiko musu manzo wanda zai musu gargaɗi. Idan ya zo ya yi gargaɗi sun ƙi bi, sai azaba ta hausu. Ko ba haka Allah ya ce ba? To kar ka tambayi kowa, tambayi Allah. Su Abdullahi da Aminatu, Allah ya aiko musu manzo? Sai Allah ce maka ba aiko musu ba. Da kanshi zai gaya maka, litunzira qauman ma unzira aba'uhum. Ya Rasulullah, mun aiko ka dan kai wa wasu mutane gargaɗi wanda iyayensu ba a samu mai musu gargaɗi ba. To wane dalili kake nema bayan wannan kuma? A tsaya ana ta wani biye-biye. A'a, da ka lura da wancan mai maganar, ƙarshen abin da ya sa hadisin nan ya mai daɗi saboda da ya taɓa janabin manzan Allah. Yau akwai hadisin nan da aka ruwaito cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, ya je wani juji na wasu mutane, sai buƙata ta zagayawa ta kama shi, sai yayi bawali a tsaye. Ko inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atasi baqata qaumin fa bala qa'iman. Kaga wannan hadisin daɗin da yake wa mutanen nan ba ƙarami ba ne, saboda ya sufanta manzan Allah da wata sufa wanda su a wurin su ta yi daidai, haka ya kamata a sufanta shi. Ana taja ana maimaita. Amma abin da zai baka mamaki, da za ka samu ɗaya daga cikin manyan shehannan nasu da dabgegen gemu yana ta karanta wannan, yana ta biyawa, yana jin daɗi, ai annabi alaihi salatu wasalam yayi kaza ɗin nan. Da za ka ce to ga ta mala a matsayinka na Ahlus sunna, ko za ka ɗan riƙa kwatanta mana, su ba sa yi, suna ganin ba muru'a ba ne, ba daraja ba ne a wurinsu, amma manzon Allah ba komai a faɗa masa. Don haka duk lokacin da aka samu wani hadisi, la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, wai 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 hadisin nan da daɗi yake wurinsu. Annabi ma ya ce ai ni ko Yunus ma ban ku ba. Wannan hadisi da daɗi yake a wurinsu. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da za a yi busan ƙaho mutane su taso daga kaburbura, ya ce ni ne farkon wanda zai fara tashi, amma ina daga ido na sai in ga Annabi Musa riƙe da maƙyangyamar al'arshe, ce ban sani ba ya riga da tashi ne ko kuma shi da aka yi busan mutuwa duka shi bai mutu ba. Wannan hadisin yana da daɗiwar mutanen nan, saboda an kawo wani kusa da Annabi Muhammadu shi da Annabi Musa, wai manzo Allah yana faɗa ban sani ba ya riga da tashi ne, wannan abun ya musu daɗi. Daka duk wani hadisi da za a ga sun riƙe ma wuta, in ka bi shi za ka ga wani hadisi ne da yadda suke buƙata Annabi alaihi salatu wassalam ya yo ƙasa a tunaninsu, shikenan an samu hujja. To ko ba hadisin sai sun kirkiro. Don haka wai menene riba ga mutumin da yake musulunci amma har yanzu zuciyar shi da sauran ƙaiƙayi akan Annabi Muhammadu? Ka san barin ƙaiƙayi a zuciya dangane da manzon Allah, ka san me Allah ya faɗa akan masu wannan? Sai da ya rantsi ya ce fala warabbika ko la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. La yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Duk wanda yaji yana da sauran ƙaiƙayi a zuciyar shi dangane da lamarin manzon Allah, Allah ya riga ya rantsa ya ce fala rabbika la yu'minuna, wannan ba mu'mine ba ne. Dan haka babban abin da nake so wannan a laccan mu ta yau ta isar da sako shine, duk abin da za a yi to ka tabbata soyayyarka da manzan Allah da ganin girman manzan Allah a zuciyarka, kar ka bari kowane mutum ya taba maka shi misƙala zarra. In dai mutum ba zai ƙara maka ganin girman manzan Allah ba to karɓi da shi. In dai ba zai ƙara maka soyayyar manzan Allah ba, karɓi da shi kowane ne, wallahi halakar da kai zai yi. Ko kar wanda ya zo ya ƙara ce maka wai sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Umar ya taɓa tsayawa gaban manzon Allah, hadisin Bukhari. Ya ce, ya Rasulullahi, na ji ina son ka fiye da komi da kowa a duniya banda abu ɗaya, shine raina. Ai yayi ƙoƙari, amma bari ka ji mai manzan Allah ya ce mashi, haba Umaru, ai mutum baya zama mumini sai ya ji ya fi so na fiye da komai da kowa har ran shi. Sai na Umar sai maimaita. Da ya maimaita, mi manzo Allah ya ce? Da ya ce masa, wallahi Rasulullah, yanzu kam da ka faɗa na ji na fi son ka fiye da kowa da komai na duniya, har raina ma na fi son ka akan raina. Manzo Allah sai ya ce masa, al'ana ya Umar. Ka kalli wannan kalmar ta al'ana ya Umar, cewa sai yanzu ka zama mumini. Amma wannan abin ya faru a Madina ne. Shi ko sai na Umar sai da ya shekara 7 yana musulmi ma aka tafi Madina. 7 yana musulmi. Duk wani aikin ibada na musulunci to ɗaya tak ya riga sai na Umar, shine tauhidi. Wato lokacin da ya shiga musulunci ya iske tauhidi already. Amma kaga sallah, wallahi sallah ta iske sai na Umar yana musulmi ne. Ma'anan shi fa shi bai taɓa fashin sallah ba dan bata riga shi ba. Zakka ta iske shi yana musulmi, azumi ya iske shi yana musulmi, haji ya iske shi yana musulmi, jihadi ya iske shi yana musulmi. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa taka kafan shi wani jihadi wanda babu sai na Umar ba. Ko irin wannan ma da ake tafiya a bar wasu ba'arin sahabbai ya ce to kai tsare gari kafin mu dawo, ba a taɓa barin shi tsaron gari ba, duk inda za a da shi ake zuwa. Amma duk ibadan nan gaba ɗaya da yake yi, da ya zo ya ce akwai wani abu da ya ragu wanda yana so fiye da manzan Allah, manzan Allah ce kai ba mumini ba ne. Sai da ya tabbatar yanzu ba abin da yake so duk duniya kamar Annabi Muhammad, sai ce sai yanzu, sai yanzu. Dan Allah me za mu fahimta? Ai afuwa, yanayin ruwa dole za mu takaita haka. Abinda muka faɗe shi daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya ƙara mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan haɗuwa da muke haɗuwa cikin janabin manzan Allah, mu ƙara zakarar da junanmu Annabi Muhammadu, Allah ya ta ƙara haɗa mana wannan haɗuwa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Manyan shehannanmu irin su a Sheikh Al-Imam Ikilil da Sheikh Ilyas da Sheikh Katibu Sirri da sauran manyan malamanmu, iyayenmu da Honorable Abdulmanaf, muna kowa fatan alkhairi da dukkan mahalarta. Ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
التكبير، التكبير، الله أكبر ولله الحمد. Jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah. A cikin wayannan dan takaitattun mintuna da malam ya mana, in za ku duba agogo, akalla kusan awa ɗaya kenan, awa ɗaya kenan, wani abu kaɗan ya rage ya kai awa ɗaya. Lalle kuma mun amfana ƙwarai da gaske. Ababen da malam ya gaya mana, wallahi fihi ginan wa kifaya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle mun fahimci mu ne ba kamar annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Yadda ake wasu ke cewa annabi mutum ne kamar kowa, a'a, mu ne mun san annabi sallallahu alaihi wasallam babu irinsa. Allah ya ba mu albarkacinsa. To Allah ya saka alkhairi. Akan Allah cikin yan uwa ne wanda ya yi wani tambaya yake cewa wai me yasa yan izala ko mu ce munkarai bai taɓa ganin wani malami cikin malaman su yana karanta Ashabawa, Ashaba na alƙalin ya.
Sun gada ne daga magabata. In dai an taɓa manzon Allah, wallahi sun lalata wani abu ko ne.
To alhamdulillah, yau mun ci dalilin da ya sa ba su karanta shi ba, saboda me? Yana magana ne akan Annabi Muhammad, irin hasa'is da darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana soyayya. Imam Malik alkamala.